Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 15.
Diya ta kai hannu ta karɓi wayar, sannan ta kara a kunnenta tana sallama. Wa alaiki salam, Yoruba girl. Daga ɗaya ɓangaren Tauƙir da ke zaune yana rage yawan nasa sajen ya amsa da haka. Idan ta limshe tana buɗewa. Mm? Ta amsa sunan da ya laƙaba mata a iyaka yau kawai. Ya kai awa 4 yana jiran ku a gurin. Idan kun shirya za ku iya shiga ya kawo ku nan. Me? Awa 4? Da ana jiran su? Sai ka ce wasu gimbiyoyi? To ma ta aka yi san cewa su biyu ne? Idanta da ya sauka akan direban ya sa ta yi hasashen babu wanda zai faɗa masa face wannan ɗin. Mhm, kawai ta faɗa, sai na gan ku. Ta gyaɗa kanta tana miƙa direban wayarsa. A san da ya karɓa ta juya ta kalli Fa'i tana faɗin. Shi ne ya turo shi, mu je kawai. Salami. Daure ki ƙara ko loma ɗaya ne, cewar Inna tana lallashinta akan ta ƙara abinci. Dan yanzu sam abinci baya zama a cikinta. Daga ta ci da yawa za ta yi amansa. Hakan ya sa ta ƙara ramewa kamar ba ita ba. Ga damuwar rashin ‘yan uwanta, ga kuma jinya kafarta da take, da har zuwa yanzu bata gama warkewa ba. Duk da ta ji sauƙi sosai, don kumburin kafar ya fara sashewa. Da ƙyar ta iya ƙara kai loma farar shinkafa da mai da yajin bakinta. Sannan ta ƙara girgiza wa Inna kai, "Inna, na ƙoshi haka." "To ba laifi, hakan ma aikin yi ƙoƙari." Inna ta faɗa tana rufe kwanon da faifai. "To ɗan sha ruwa." Ta karɓi ruwan da Inna take miƙa mata. Ta kafa kai ta sha da yawa. Dan shi ne kaɗai abin da yake iya dogon zango a cikin cikinta. "Inna, ina Aisata?" Ta tambaya, ganin tun safe da ta tashi bata ganta ba. "Ta bi baffanta kiwo, ko ke ma kina son fitar?" Salama ta yi shiru, dan da gaske tana so ta dan fita ta miƙe kafarta ko kaɗan ne, saboda wannan zama guri ɗayan babu abin da zai ƙara mata face damuwa. Amma ya za ta yi tunda kafarta babu lafiya? To in dai kina so ki bari sai kin ƙara jin sauƙi sosai, sai ku riƙa fita tare. Salama ta ɗan yi murmushin da rabanta da irinsa har ta manta. Na san duk inda suke yanzu sun kusa dawowa. Bar na tashi na dama musu fura. Salama ta gyara zamanta tana faɗin. "Inna, in dai ba damuwa zan iya taya ki. Zaman nan nawa haka baya min daɗi." Inna ta dube ta tana faɗin, "Kin tabbatar za ki iya?" Ta gyaɗa kanta da sauri. Innan ma kanta ta gyaɗa sannan ta fita daga ɗakin. Kafin ta dawo Salama ta jingina da jikin gadon karar da ya zama nata yanzu. Dan ita Aisata ta haƙura da kwana akan gadon. Victoria Island, Lagos, Nigeria. Tauƙir. Zaune yake a dressing room, ya yi shiru, ba wai don ba shi da abin yi ba, sai dan yana ɗaya daga cikin al'adarsa a duk sanda zai yi live performance, yakan keɓe awa guda kafin ya fara performance ɗin. Ya yi shiru na wannan awa ɗayan, don yana buƙatar nutsuwa da tunani mai kyau, saboda zai hau kan stage, ya yi rawa, ya yi tsalle, ya yi waƙa da ƙarfi wa mutane. Sanye yake da farin chinos trouser da peach t-shirt, wanda ya ɗora mata denim jacket ita ma peach color, kafafuwansa sanye cikin peach canvas, sumar kansa na cikin kyakkyawan askin buzz cut, kasancewarsa ba mutum ne mai yawan son tara suma ba. Hannunsa na dama riƙe da farar pickup mai ɗauke da rubutun sunansa a gaba. Ya nutsu kawai yana jujjuya ta. Ɗaya daga cikin crew ɗin da ke aikin haɗa performance ɗin ne ya shigo ɗakin. Hannunsa riƙe da wasu takardu ya kalle shi yana faɗin, "Lokaci ya yi." Kansa ya gyaɗa ba tare da ya ce komai ba, sannan ya miƙe tsaye a sanda wasu crews guda biyu suka shigo ɗakin. Inda ɗaya ya sakala masa ƙaramin microphone ɗin da za ta zagayo bayan kunnensa zuwa setin bakinsa. Yayin da ɗayan kuma ya shiga shafa masa foda a fuska gudun kada ya yi gumi. Sai da suka kammala sannan suka fito tare, suka nufi stage ɗin performance ɗin amma ta baya, inda tarin crews ke kai kawo. Sai da ya ɗan tsaya yi magana da Asad, sannan ya nufi matattakalar da zai kai shi stage ɗin ta baya, ta inda audience ba sa kallon sa idan har ba kan stage ɗin ya hau ba. Jita ɗinsa ya karɓa a hannun Asad, sannan ya tsaya ya ɗan yi addu'a kamar yadda ya saba a koda yaushe idan zai gudanar da performance irin haka. Cikin nutsuwa ya fara taka stage ɗin. A lokacin kiɗan waƙar da zai fara gabatarwa ya karaɗe hall ɗin. Ihu da tafin jama'a ya ƙaru a sanda ya bayyana akan stage ɗin. Ya tsaya a gaban microphone ɗin da ke aje akan stage ɗin. Tuni masu ɗaukar hoto da masu ɗaukar bidiyo suka fara ana ta tafi. Hannunsa ya shiga ɗaga musu yana murmushi, a lokaci guda yana raba idonsa akan VIP seat ɗin da ke gaba. Dan ya san dole tana zaune akan ɗaya daga cikinsu, saboda shi da kansa ya ce kada su zauna akan sauran seat ɗin da ke wurin. A tabbatar an ba su VIP seat. A sirrance sauƙi ajiyar zuciya a sanda idanunsa ya sauka a kanta, sanye cikin purple abaya mai kyau, wadda ta ƙara bayyana masa da kyan fuskarta. Murmushi take masa irin mai narkar da zuciyar nan. Tun bayan isowarsu gurin sai Diya da Fa'i suka zama 'yan ƙauye. Ba wai don ba su saba ganin kyawawan gurare irin hall ɗin ba, ba kuma don ba su saba ganin celebrities a fili irin haka ba. Kawai dai irin yanayin mutanen gurin ya ƙara kunyatar da su. Ba su rabu da direban nan ba, sai da ya tabbatar da sun zauna a kyawawan kujerun da ke gaba-gaba a hall ɗin, sannan ya tafi. Bayan wani lokaci sai gashi ya dawo ɗauke da abin sha.
Da har yanzu a rasa wanda zai sha tsakaninta da Fa'i. A natsa Tauƙir ya soma gudanar da performance ɗinsa, kamar yadda ya saba. Sai dai gaba ɗaya hankalinsa da idonsa na kanta. Irin kalaman soyayya da ya dinga zambaɗawa a cikin waƙar yana kallonta. Su suka sa Diya ta ji kamar ta fiffike ta tashi sama, dan ji take yi kamar dan ita yake rero su. Duk da tana da karanci a fagen jin Turanci, kasancewar iyakarta secondary kawai. Secondary ma sai da UNICEF suka ɗauki nauyinta, amma bayan nan bata sake shiga aji ba, sai dai tana jin pidgin sosai. Kyakkyawan American accent irin nasa ba ta fahimta sosai. Sai dai kuma shi Tauƙir, ji yake yi kamar da can ma bai ƙirƙiri kalmomin ba sai da ya santa, kamar dama can ya san cewa ita ce wadda za ta dace da kalaman waƙar. Dina. Cikin layi da tangaɗi irin na wanda ya shawu, ta shigo babban falon ƙasa. Gashin kanta ya yamutse, hannunta na dama riƙe da takalmanta, yayin da jakarta ke makale a hammatarta. Kasancewa bata sha giyar da yawa ba, yasa tana da ɗan raguwar hankalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Saif ya faɗa yana miƙewa tsaye cike da mamaki. Duk tantirancin Dina bata taɓa dawowa gida a bige ba, amma yau saboda ɓacin rai sai ga ta shigo gidan tana layi. Cike da sallalami Saif ya juya ya kalli Nasir da Hammad da suka rage a falon, don kowa yana ɗakinsa. Su ma ɗin kallon wani American movie ne dakatar da su har zuwa yanzu. Ba tare da Dina ta bi ta kansu ba, ta ci gaba da layi tana nufar stairs, sai dai ta kuɗe ta yi, ta yo bayan luwu za ta faɗi. Hakan ya sa Saif saurin riƙota yana tsaye da ita akan kafafunta. Fusge jikinta ta daga nasa tana so saƙiya. Rabin idanuwanta a lamshe take kallonsa. Babu ruwanka da ni, Saifuddin Mas'ud Aga. Ta faɗa tana layi kamar mai shirin faɗuwa. Cike da takaici Saif ya girgiza kansa. To ka ƙyale ta mana, Hamma. Rayuwarta ce ta yadda ta ga dama da ita. Idan ta lalacewa gari ya waya. Wani irin kallo Saif ya jefa Hammad da shi, wanda nan take sa shi yin shiru. Ka san me sunanta? Dina Tayyab Aga. Ko ba kuma ita ɗin jinin gidan nan ce. Ko da wani na gani cikin irin wannan halin dole na ji ba daɗi. Ballantana ita da ta kasance cikin ahalina. Idan sunan Diya ya ɓaci, gaba ɗaya sunan Aga family ne ya ɓaci, ba wai ita kaɗai ba. Bacin suna na nawa kuma? Sau nawa tana zubar mana da mutunci a idon duniya? Jibi shigar da take jikinta fa. Yanzu ya kamata a ce mace 'yar musulmai tana shiga irin wannan da sunan wayewa? Cewar Nasir a kufule yana kallon Dina, wadda ta ci gaba da ƙoƙarin laluba stairs tana sambatu. Nasir ya kwafa ransa na ƙara ɓaci. Mutum ba shi da ikon zaɓa wa kansa ahalin da zai fito daga cikin Nasir. Kuma da a ce muna da damar da za mu iya sauya ta da tuni mun yi. Babu abin da za mu iya mata da ya wuce addu'a, ƙaddarar ta ce a haka. Ya dakata da magana jin wani abu ya faɗi ƙasa tim. Ya dubi stairs da sauri. Su duka ukun hankalinsu ya tashi lokaci guda. Ganin Dina ta yanke jiki ta faɗi. A tare suka yi kanta, Saif na riƙo ta, Nasir na kiran sunanta, yayin da Hamad ke mata fifita. Wai mai Hausawa suka ce ne, naka sai naka, daɗin zama sai bare. Kuma wai hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Bacci ta yi, cewar Nasir yana taɓa jijiyar wuyanta. Bar na kai ta ɗakinta, cewar Saif yana ɗaukar ta. Har ya haye saman stairs ɗin ya juyo ya kalle su. Dan Allah kada wanda ya ji maganan nan. Kusan a tare suka gyaɗa masa kai. Nasir har da cewa "Okay, captain." Daga haka ya juya ya nufi ɗakinta. A hankali ya kwantar da ita akan gadonta. Sannan ya sa hannunsa ya cire takalman da ke hannunta. Ya cire jakar da ta makale. Sannan ya rufa mata bargo. Ya miƙe zai tashi ta yi sharaf ta riƙe hannunsa. Me yasa Tauƙir zai ce baya son aure na, Bilkis? Shin ba ni da kyau ne ko kuwa? Ko yana ganin kamar ba ni da kamun kai? Tausayinta ya kama shi, duk da ya san da cewa matakin da Tauƙir ya ɗauka ba kuskure ba ne, dan a cikin halayen Dina kaf babu na tsinta. Ta da munanan halayenta su ne suka danne kyawawan. Hannun sai sa ya cire riƙon da ta yi masa, sannan ya fice daga ɗakin yana kashe mata haske. Hajiya Zayya. Kamar yadda ta saba idan tana gaban Kundus, durƙushe take, ta da kanta ƙasa tana sabga masa kirari. Ya amsa yana gyara zama, kafin ya bata damar faɗin buƙatarta. Al'amura sun kwaɓe, Kundus, kuma yana shirin wargajewa. Kwaɓata tana shirin yin ruwa, Kundus. Ina neman taimakonka, kuma ina fatan zaka taimake ni kamar yadda ka saba a duk sanda na kawo maka kukana. Kundus ya nisa yana kada tsabgar hannunsa. Wasu abubuwa ne suka wargaje haka? Ya tambaya. Kanta ta ƙara dukarwa tana faɗin. Taukir ya ce ba zai iya auren Gudaliya ba. Rahila ta farka kuma tana cikin hayyacinta. Kundus, ka taimake ni. To yanzu me kike so a yi? Zamanta ta gyara tana faɗin. A ƙara mamaye mana zuciyar Taukir a wannan karan ma. Kamar yadda aka sa shi ya amsa aurenta a wancan lokacin ba tare da amincewarsa ba. Sannan a haukata min Rahila, tunda ka ce mutuwarta ba a hannunmu take ba. Kundus ya taɓe lagubabban bakinsa yana ci gaba da kada tsabgar hannunsa. Tun a farkon fara sai da na sanar da ke cewa ko an mallake zuciyar Tauƙir, aikin zai warware.
Saboda shi ya riƙe addu'a. Ba kamar ɗan uwansa Jamal da samarin ‘'yar uwarsa Ikra ba. Batun Rahila kuma wannan mai sauƙi ne. Kundus ya amsa miki wannan kamar yadda ya saba. Gumi ya soma keto wa Hajiya Zayya, musamman da ta tuna alƙawarin da ta yi wa Dina na dawo mata da Tauƙir. Yanzu Kundus, babu wata mafita game da Tauƙir ɗin? A taimaka Kundus, Gudali yana cikin matsanancin tashin hankali. Gamandi, ya kira ransa na ɓaci, ta ɗago da kanta ta kalle shi, sai kuma ta ƙara sauke kan nata tana haɗiyar yahu. Kin san waye Kundus tun kafin yau. Kundus baya magana biyu. Tun da hannu ce miki aiki ba zai yiwu ba, sai ki bar zancen. Kanta ta ƙara sunkuyarwa ta shiga bashi haƙuri. A ranta take wasafa abin da ya kamata ta yi game da lamarin ‘yarta. Amma fa Gamandi, ki sani cewa akwai ranar ƙin dillanci. Akwai ranar da duk abin da aka binne a ƙasa zai fito. Akwai ranar girbi, sannan akwai ranar karɓar sakamako. Yau ɗin ma sai da ya ƙara nanata mata waɗannan kalaman da ta daɗe da haddasa a cikin kanta. Central Park, New York, USA. Rafiq. Zaune yake akan wani benci da ke manne da desk. Bai jima da zuwa wurin ba, dan yau suka yi magana da Abdurrahman kan zai zana fuskar da yake so a yi wa humanoid robot ɗinsa. Don haka bayan ya taso daga gurin aiki, kai tsaye wuto Central Park don ya samu nutsuwar zana abin da ake buƙata. Backpack ɗinsa ya sauke daga bayansa, sannan ya shiga fito da kayayyakin da yake buƙata don yin zane. Ya ajiye laptop ɗinsa a gefe, ga kuma hot chocolate ɗinsa a cikin jar. Sai da ya jira na wasu sakanni, yana hasaso kala fuskar da ya kamata ya zana, kafin ya fara zanen. Ba ƙaramin mamaki ne ya kama shi sanda ya kammala zanen ba. Ya ɗaga fefan ya fi sau ƙirgen yatsun hannunsa. Kansa ya girgiza yana ƙara ɗaga takardar. Ba zai yiwu ba. Ya za a yi haka ta kasance? Takardar ya ƙara ajiyewa akan desk, yana ƙarewa fuskar mai ɗauke da murmushi kallo. A san da ya ganta a mafarkinsa, ba murmushi take yi ba. Hasali ma tashin hankali da damuwa ne kwance akan fuskarta. Amma kuma me yasa yanzu shi da ya tashi yin zanen ya zana fuskarta? Ba ma haka ba. Wai tana murmushi ya zana. Shi da ko murmushin nata bai taɓa gani ba. A yanzu ya tabbatar da abu ɗaya. Duk yanda aka yi, wannan yarinya za ta taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwarsa. To amma ta yaya? Kuma wani role za ta yi playing a cikin rayuwar tasa? Yaushe za ta shigo rayuwar tasa? Shin alheri ce ko sharri? Me yasa ma za ta shigo rayuwar tasa wai? Wayannan su ne tarin tambayoyin da ke kara kaina a cikin kansa, ba tare da sanin amsoshinsu ko mai amsa masa ba. Tattoo ɗin wuyansa ya sosa yana nannaɗe takardar, sannan ya shiga haɗa kayan da ya fitar daga backpack ɗinsa. Kamar daga sama ya ji magana ta tsakiyar kansa. "Barka, Black Indian." Kansa ya ɗago da sauri ya kalle ta. Tsaye take a tsallaken teburinsa tana masa murmushi. Sanye take da wasu dogaye riga da wando, wanda ta ɗora trench coat a kansu, ta yi rolling veil a kanta, hannunta riƙe da jakarta. Yahu ya haɗiya a sanda ya tuna kashedin ma gare shi a kanta, don tun bayan wannan kashedin da ta yi masa a kanta ya janye wa Nadira. Tun da ya bata kuɗin da ya mata alkawari, bai sake kiranta ba, bai sake zuwa kamfaninsu ba, bai sake ganin ta ba sai yau. Ba wai don zuciyarsa ta haƙura da ita ba, ba kuma don ya daina son ta ba ne, a'a, har gobe yana son ta, kuma bai san zuwa ranar da zai daina son ta ba. Kawai ya ɗan ɗaga ƙafa ne daga bibiyarta saboda ma, tunda ta nuna cewa ba ta son alaƙar su. Sai dai kuma har yanzu yana mamakin dalilin da ya sa ma ta ce ba ta son alaƙar tasa da ita, kuma bai isa ya tambaye ta ba, dan duk abin da zai ɓata mata rai gudun sa yake yi. Nadira na murmushi ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Shiru, kwana 2 ban ganka ba, fatan dai lafiya." Kansa ya gyaɗa yana ɗaukar jar ɗinsa mai ɗauke da hot chocolate. "Lafiya ƙalau, abubuwa ne suka yi min yawa." Da gyaɗa kanta tana tabbatar da hasashenta da mahaifiyarsa ce ta ce ya nisance ta. Murmushi ta yi, a ranta tana hango irin kuɗaɗen da za ta tatse shi, bayan miliyan 1.5 da ya bata. Ai mahaifiyarsa bata sani ba ne cewa ɗanta ya faɗo jahannamarsa ta duniya. Tun da ya bata wa'innan kuɗaɗen, ta riga da ta yanke shawarar za ta yi soyayya bogi da Rafiq. A da ta yi niyyar rabuwa da shi ba tare da ta raunata masa zuciya ba. Amma abin da mahaifiyarsa ta yi mata yasa a dole ba za ta ƙyale shi haka ba. Dole ta karya masa zuciya a lokacin da za ta rabu da shi. Ita tana so ta ga wani yana ƙalubalantar ta. Ta iya takunta, da haka za ta buga wasan da kyau, ta yadda a ƙarshe ɗan ma ne zai raunata. Abin tausayi, ta faɗa a ranta tana ƙare masa kallo. Tauƙir. "Ranka ya daɗe, wace motar zaka hau yau?" Cewa ɗaya daga cikin masu aikin wanke motocin a Mansion cike da girmamawa. Yana kallon Tauƙir da ke tsaye a parking lot, yana dudduba ɗaya daga cikin motocinsa, saboda ya ɗauki AirDots ɗinsa da ya manta a ciki jiya. Juyawa yana ɗan sauke sunglasses ɗin da ke idonsa, sannan ya kalle shi. "Gaskiya ba wannan zan hau ba, sai dai ɗayar, ita za ku wanke min." "To, ranka ya daɗe." Mutumin ya faɗa yana shirin nufar ɗaya motar tasa. Tauƙir ya dakatar da shi da faɗin, "Motar Ikra ma ba ta da wanki, ka haɗa ka wanke mana tare." Mutumin ya sake juyowa a ladabce ce, "An gama, yallaɓai." Tauƙir ya gyaɗa kansa yana juyawa ga motarsa, sannan ya ci gaba da duba AirDots ɗin. Amma bai gan shi a dashboard ba.
Da haka ya shiga duba ƙasan motar ko ya faɗi. Can ya hango shi a kusa da kujerar mai zaman banza. Hannunsa ya kai zai ɗauka, idanunsa ya sauka kan wani abu da ke kusa da air ɗin. Maimakon ya ɗauki air ɗin, sai hannunsa ya zace zuwa kan abin. Wani abu ne da yake sheƙi ta cikin hasken ranar da ya wadata duniya. Wani abu da a tashin farko zuciyarsa ta faɗa masa menene kuma na waye. Ankle bracelet ne, kuma ya san cewa mace ɗaya ce jiya ta hau motarsa. A lokaci guda ƙwaƙwalwarsa ta faɗo masa sunanta. Hoton fuskarta na haskawa a cikin kansa. Diya Shula. Murmushi ya yi, ya nemo aljihun baya na tirikwata ɗin da yake jikinsa ya jefa ta a ciki. Sannan sunku ya ɗauko airdots ɗin, ya rufe mota ya bar gurin. Ɗakinsa ya koma ya je ya wanka ya shirya a gurguje, don yau zai kai Jamal Rehabilitation Center. Gaba ɗaya mutanen gidan sun fito compound ɗin yi wa Jamal rakiya, kamar mai shirin barin duniya. Zayya da Dina ne kawai babu. Dan har zuwa yanzu Zayya ta ƙi sakin ranta da su. Dina kuwa har yanzu tana ɗakinta tana sharar bacci. Ka kula, cewar Umma tana kamo hannayen Jamal. Murmushi ya mata yana gyaɗa mata kai, kafin ya rungume ta na wasu 'yan sakanni, sannan ya juya zuwa ga Hajiya. Hajiya, na tafi. In ka so ma kar ka dawo, ta can. Hajiya ta faɗa tana ɗauke kai, ita a dole fushi take yi da shi. Dan tun san da ya fara shaye-shaye ta ce idan bai daina ba, ba shi ba ita, ya ce ya amince. Bayan ya sake ci gaba da yin shaye-shayen ne suka ɓata. Murmushi ya mata yana kwantar da kansa a kafaɗarta. Zan yi kewar rigima ki, Hajiya. Hajiya da ta ɗauke kai ta dube shi tana shafa kansa. Allah ya maka albarka ya kuma shirya mana kai. Ya sa ka je a sa'a. Ka riƙi addu'a, Jamalu. Amin Hajiya, kuma insha Allahu zan yi. ‘Yar ƙara ce ta matso kusa da shi suka yi side hug tana hawaye. Ke so kuwa meye na kukan? Ba duniya zan bari ba ai. Idan kina so zaki iya zuwa ki kai min ziyara. Fuskarsa ta duba yanda yake ta fara'a, kamar ba wanda zai yi nisa da gidansu ba. Zan yi kewar ka, Hamma. Ita ma murmushin ya mata yana kamo hannun Abis. Ƙwaro, ya kira shi da sunan da ya saba kiransa da shi. Abis ya dube shi. Hamma, wai ina zaka je? Jamal ya ɗan juyo kaɗan ya kalli Abba da ke magana da Tauƙir. Sannan ya sunkuya daidai tsayin Abis. A wurin aiki ne suka tura ni wani daji mai cike da kuraye. Irin wa'annan kurayen da muka saba gani a fim, ka tuna su? Abis ya zaro ido. To ai za su cinye ka. Jamal ya girgiza kansa. Yayanka jarumi ne Abis, kaman dai kai. Don haka zan iya faɗa da su hana samu na dawo gida. Kai dai kawai kai min addu'a, kaji? Abis ya gyaɗa kansa. Jamal ya masa murmushi yana saita tsayawarsa, sannan ya miƙa wa Bobo da ke tsaye a gefe hannu. Yaushe za ka dawo? Bobo ya faɗa yana kama hannunsa. Sai sanda ka rage ƙiba. Bobo ya kalli jikinsa. Ka ce za ka daɗe baka dawo ba. Jamal ya tattare naman goshinsa yana faɗin, me yasa? Saboda ni dai ba zan iya rage ƙibata ba, ina son jikina a yanda yake. Jamal ya daki kansa yana faɗin. Kai dai ba za ka taɓa sauyawa ba. Zan yi kewar ka, Bobson. Bobo ya rungume shi yana faɗin, ni ma haka. Kafin suka saki juna ya kamo Kabir da Nimra. Ɗaya bayan ɗaya suka riƙa yin sallama da ‘'yan uwansa, har motar da suka shiga shi da Tauƙir da Abba da kuma Baffa ta bar compound ɗin suna tsaye suna ɗaga masa hannu. Suraj tsaye yake a bakin gaɓa shiga Makoko, ya jingina da jikin motarsa, yana son neman wanda zai baiwa bayanin kamannin Diya don a nemo masa ita, saboda ba sai an yi wani tone-tone ba. Ko wuƙa za ka saka masa a wuya, a ce ya nuna gidansa a cikin tarin gidajen katakwayen da ke yankin Makoko, ba zai iya ba. Oga, please come. Ya faɗa yana ɗan dakatar da wani inyamuri da ya zo wucewa yana ɗan waƙe-waƙensa, hannunsa riƙe da bokiti. Hey, officer, I swear ba ta da laifi. Officer, ba ta yi laifin komai ba fa wannan. Ya faɗa jikinsa na kakkarwa, ƙwalla na shirin taruwa a idonsa, dan a zatansa abin da aka saba yi wa matasan unguwan ne faɗa kansa. Suraj na murmushi ya ɗan matso kusa da shi, amma sai ya saki bokitin hannunsa ya fita da gudu yana ihu yana faɗin. Taron sai ba ta yi komai ba oga, ba ta yi laifin komai ba o, oga help me, help me o. Suraj ya ƙyalƙyale da dariya yana koma jikin motarsa. Yallaɓai, barka da yamma. Da sauri ya juyo ya kalli inda ya ji sautin muryar na fita. Murmushi ya ganin ƙawarta Fa'iza. Barkan ki dai Fa'iza, ya aiki? Aiki da godiya. Yau ina ƙawar taki? Murmushi dai tana kallon gefe. Bata dawo daga gurin aiki ba har yanzu, sai nan da anjima. Kansa ya gyaɗa. Ya aka yau kika dawo da wuri? Ta dube shi. Saboda duka ayyukana na yau sun ƙare, kuma oga ma ya tashi da wuri, shi yasa na dawo gida. Ya ƙara jinjina kai. To tunda kin ci ya koma gida, ni ma bari na tafi. Na taso daga aiki ne shine nace bari na tsaya mu gaisa da ita. Yayi magana yana buɗe motarsa tare da shiga. A sauka lafiya, Allah ya yarda. Ya faɗa da ɗan guntun murmushi akan fuskarsa. Ita ma martanin murmushin ta mayar masa tana nufar gaɓar ruwan, inda ta shiga neman wanda zai hayar da ita. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.